Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A tattaunawar mu ta yau tana da alaƙa ne da hukuncin mutum ya zo da aikata umara bayan ya gama aikin haji. Mutane da yawa suna tambaya akan wannan mas'ala, kuma shi yasa hukumar alhazai ta ƙasa ta so wani ɗan bayani akan wannan mas'ala domin faɗakar da alhazai. Asali wannan mas'ala tana da alaƙa ne da al'ansaki thalatha, wato nau'o'in aikin haji guda uku. Nau'in aikin haji akwai ifradi, akwai tamattu'i, akwai kuma ƙiran. Ifradi, kamar da muka sani, shine mutum ya aikin haji shi kadai ba tare da wato umara ba. Tamattu'i kuma shine mutum ya yi umara sannan ya fita daga umarar, sai ran 8 ga wata sai ya sake ɗamara ya yi ihrami da niyyar aikin haji. Kirani kuma shine ya gwama tun farko, ya haɗa niyyar umara da haji tare. To waɗannan abubuwa, malamai abin da suka ambata, idan mutum ya yi aikin haji ya zama tamattu'i ya yi ko ƙirani, to malamai suna cewa ba a sunnanta masa yin wata umara kuma bayan wannan ba, tunda ya riga ya yi umara. Umararsa ta cikin ƙirani ta wadatar, umararsa ta tamattu'i ta wadatar. Amma idan ya yi haji ifradi ne, to yana da damar ya je ya yi umara, shine a kai shi at-tan'im, shine aqrabul hil, wato wurin da mutum zai fita daga cikin harami, ariyar harami, sai ya ɗauki ihrami ya sake dawowa ya yi umara. Zai iya wannan. Asalin wannan da mutane suka ɗauka ake ta yi ya samu asali ne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajjinsa, hajjatul wada, ya taho da matansa, hadda Aisha radiyallahu ta'ala a ciki. To saboda abin da ya zo mata na haila, bata samu ta cika abubuwa yadda ya kamata ba, shine ta ga kowa ya zo ya yi aikin haji, ya yi umara, ita bata samu umara ba saboda haila ta zo mata, sai aka wuce aka yi haji. To shine har kuka ta riƙa yi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Abdurrahman dan uwanta ya raka ta a fita wajen hilli, ai wajen harami, a fita farkon hilli, sai ta ɗauki niyya ta zo kuma ta yi ihrami, ta zo ta yi umara. Wannan shine kawai. To amma Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa bayan wannan abin da aka halatta wa Aisha ta yi, ba a ci gaba da halatta wa mutane ba. Don haka idan mutum har ya yi umara a cikin hajjinsa, ko tamattu'i ko irani, to ba buƙatar ya yi wata umara bayan aikin haji. In ko ifradi ne, to zai iya yi. Amma wasu malamai suna cewa tunda wannan ɗin da Aisha ya faru ga Aisha ya faru ne da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba saboda ba umara ba ne a cikin aikin nata, illa umara ba tana ga kaman bata cika ba, innama amara ko azina laha bil i'timari tatyiban li khatiriha, kamar da malamai suka ce ya ba da wannan izini ne dan ya rarrashe ta, saboda wannan rarrashe ce ta je ta yi niyya ta zo ta yi umara, ba dan saboda cewa kwata-kwata ba ta da umara din ba. Shi yasa wasu malamai suka ce tunda dai da izinin sa aka yi, to ikrari ne da umarni, in mutum yayi babu laifi. Barakallahu fikum, wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jama'a al'ummar musulmi, assalamu alaikum, ina muku barka da shan ruwa a cikin wannan wata mai alfarma. Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma a cikin wannan kwanaki da muke fuskanta muna sa tsammanin Lailatul Qadar. To ina kira ga al'ummar musulmai kada a manta a yi ma ƙasanmu addu'a.
Allah ya ba mu zaman lafiya, abubuwan da ke faruwa Allah ya kawo mana sauƙinsu, Allah kuma ya sa hajin da ya ga muke fuskanta za a yi, Allah ya kawo mana sauƙin lamura. Wanda suka yi niyya za su tafi aikin hajin nan, Allah ya hore musu abin da za su biya kuɗin haji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar biyan kuɗin wuta ko ruwa wato bil. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shatinmu na yanar gizo wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa ko hukumar alhazai ta ƙasa ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.